نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 13 ga watan Jumada al-Akhir shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 8 ga watan 7 shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na da takwas za mu tashi ko ne? Za mu tashi darasi na 98. Ina jin kai sai ido akwai ranar da baka zo ba kenan. Kitabus salami, babu fadli salami wal amri bi ifsha'i. Wato wannan littafi da za mu shiga ciki shine kitabus salam, zai magana akan mas'aloli da suke da alaka da sallama. Babi na farko a ciki babu fadli salami wal amri bi ifsha'i, babun da yake magana akan falalar yin sallama da yin umarni da yaɗa ta. Wato wannan babi zai bayyana abu biyu. Abu na farko, falalar da ke cikin yin sallama. Abu na biyu, yadda annabi ya umarnin a yaɗa sallama, a ɗaiɗaita ta a tsakankanin jama'a. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Wa qala ta'ala: fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. وقال تعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. وقال تعالى: هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام. الذاريات. Malam ya buɗe wannan babi ta hanyar ayoyi da suke magana akan sallama. Ayar da ya fara kawowa faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidajen da ba naku ba, hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, sannan ku yi sallama ga ma'abota wannan gida. Abu guda biyu ake buƙata lokacin da ka je gidan da ba naka ba, wato kai al-isti'nas. Al-isti'nas ana fassara shi da al-istizan, domin abin da al-isti'nas yake nufi yana nufin talabul uns, wato neman ɗebe kewa, neman a ɗebe maka kewa. To kuma yaushe ne za a ɗebe maka kewa? Idan an yi maka izinin da shiga ko in an hana ka izini. In an yi maka izinin shigo, to an ɗebe maka, wato zaka ji shigar ba tare da ka ji kewa ba. To wannan shi yasa waɗansu malamai ke cewa al-isti'nas ke nufin al-istizan, wato neman izini kenan. Hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, kuma ku yi sallama ga ahlin gidan. Wato wannan na nufin idan mutum ya je farko ya fara yin sallama, sannan na biyu ya nemi izini. Assalamu alaikum, a ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko wa alaikum assalam kadai, ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, kamar yadda kaifiyar ansa sallama za ta zo a nan gaba. Naga kamar kun kure fankar, ku rage yawan ta mana. To lokacin da kuka yi sallama, to abu na biyu shine sai mutum ya ce shin in shigo? Sai a ce eh shigo, ko kuma a ce ka dan jira. Duk wanda aka ce maka shi za ka yi. In an ce shigo sai ka shiga, in an ce ka jira to sai ka jira, in an ce a'a gaskiya yanzu ba zan samu daman karɓan bako ba, ka je ka dawo sai lokaci kaza, to sai ka tafi. Ababai guda uku ne za a faɗa maka ɗaya daga ciki, ya danganta wane yanayi shi mai gidan yake ciki. In ya ce shigo fa biha wa ni'mat, in ya ce ka jira sai ka jira, in ya ce kuma ka tafi to sai ka tafi. Wa in qila lakum irji'u farji'u Huwa azka lakum, in an ce ku koma sai ku koma, shi ya fa alheri a gare ku. Kada mutum bayan ya ce je ka sai an jima ka ce a'a da Allah minti ɗaya. Shi minti ɗayan baya son ta, shi ma yana son ta. Wa qala ta'ala, Ubangiji ce fa idza dakaltum buyutan, idan kun shiga waɗansu gidaje, fa sallimu ala anfusikum, ku yi wa kawunan ku sallama, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwa ta musamman daga Allah mai cike da albarka kuma daddada, tunda kalmomin da ke cikin ta kalmomi ne masu cikakkiyar ma'ana. Daɗin kalmar sallama din shine kalmomin da ta kunsa, kalmomi da shari'a ta tsara mana su mu yi amfani da su wajen yin sallama ko wajen amsawa. Me ake nufi da fasallimu ala anfusikum? Waɗansu malamai suka ce ana nufin in ka je gidan da ba kowa, gida ne ka san babu kowa, to sai ka yi wa kanka sallama, ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin da dai ake nufi ƙarfafa cewa idza dakhaltum buyutan ghayra buyutikum, an gane ko, hatta la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Wannan din shine kuma aka ƙarfafa da cewa fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, li'anna salata ala akhika almuslim, li'anna salama ala akhika almuslim kas-salami ala nafsik. Idan kai wa dan uwanka musulmi sallama kamar kai wa kanka ne, daidai da faɗin Allah ta'ala wala talmizu anfusakum, kar ku aibata kawunanku. Yo ai dan adam ba zai aibata kansa ba, ana nufin la yalmiz ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya aibata sashi, domin aibata dan uwanka musulmi kamar aibata kanka ne. Kamar faɗin Allah ta'ala la taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. Yo ai dan adam ba zai kashe kansa da kansa ba, amma la yaqtul ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya kashe sashi. Domin ukhuwa ta imani, dangantaka ta imani da musulunci tana so, tana nema a wurinka ka ji cewa ɗan uwanka kamar kai ne, shi ma ya ji kai ɗin kamar shi ne. Innamal mu'minuna ikhwa. So ake ukhuwa ta imani ya kasance ta yi tasiri ta yadda kana jin cewa da abin da kai wa ɗan uwanka daidai ke da abin da za ka yi wa kanka. Kaga kenan lalle kai masa alkhairi tunda ko baka son sharri ga kanka, lalle ka tsare masa sharri tunda ko baka son ai maka sharri. Fasallimu ala anfusikum, yani liyusallim ba'dukum ala ba'd. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wa idza huyyitum bi tahiyya, idan an gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, to ku rama da mafi kyawunta, aw rudduha, ko ku mayar da daidai kwatankwacinta. Idan an ce assalamu alaikum, kuma sai ku ce wa alaikumus salam. Ko idan an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma ku ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Kaga daidai ita kenan. Idan aka ce assalamu alaikum, kai kuma ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, to kaga bi ahsana min hadin kenan. Mayar da sallama daidai da ita ko wadda tafi ta kyau. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin, shin labarin bakin Annabi Ibrahim masu karamci ababen karramawa ya zo gare ka? Allah ke tambayar manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tambaya ce littashwik, dan a saka ka ji shauƙin son labarin. Ya fi a ce maka labarin bakin Annabi Ibrahim shine kaza, shine kaza, shine kaza. A faɗa maka wannan da kuma a zuwa ce ka ko taɓa jin labarin waɗansu baki da suka wajen Annabi Ibrahim? Wanne ya fi zuga ka, wanne ya fi zaburar da kai da motsa maka yunwar jin labari? Wannan nabiyin. Hal ataka hadisu dhaifi Ibrahim al-mukramin, shin labarin bakin Annabi Ibrahim waɗanda suke ababen karramawa ya zo gare ka? Iz dakhalu alaihi faqalu salama, yayin da suka shiga wajensa sai suka ce da shi salaman. Abinda salaman take nufi nan gurin maf'ulan bihi mansub ne, ana kaddara masa fi'ili, ai nusallimu alayka salaman, muna yin sallama a gare ka. Faqala, shi kuma sai qala, shi kuma sai ce salamun, shi kuma wannan abin da yake nufi salamun alaikum, wato kenan mubtada ne ana kaddara masa khabar ɗinsa. Wato jumlar da su suka yi amfani da ita jumla ce fi'iliya, tunda ta buƙaci fi'ili da fa'ili da mafa'ulan bihi mansub. Shi kuma jumlar da ya amfani da ita jumla ce ismiya wadda take buƙatar mubtada wal khabar. To a wurin malamai na larabci jumla ismiya ta fi cikakkiyar ma'ana sama da jumla fi'iliya.
Domin jumla fi'iliya abin da take nunawa na yi maka sallama ko ina yi maka sallama, amma ba ta nuna dawamar sallamar. Amma lokacin da shi kuma ce salamun alaikum, ya nuna sallama shi ta fita su, domin jumla ismiya tadullu ala dawam wa thubut, tana nuna dawamar abu da tabbatuwarsa dindindin, aminci ya ci gaba da kasancewa tare da ku. Su ko abin da suka ce kawai mun yi maka sallama a yanzu kenan, da kafin mu shigo ba wannan, bayan mun shigo mun tafi ba wannan, a yanzu da muka shigo mun baka aminci. Shi ko yana roƙa musu amincin dindindin. Kaga kenan da sallama shi da tasu wacce tafi? Tasa tafi. Ibn al-Qayyim ya bayani mai kyau a ƙarƙashin wannan kalmomi a cikin littafin Jala'ul Afham fi Salati ala Khair al-Anam ko na makamancin haka. Waɗannan ayoyi duk suna nuna falalar sallama. Ta ina? Ta yadda Allah ya kira mutane da sunan imani kafin ya umarce su da yi. Wato sai ya nuna cewa yin sallama ɗin ɓangare ne daga cikin bangarori na me? Na imani. Tunda an ce ya ayyuhal ladina amanu yi kaza, to ya nuna wannan abin ɓangare ne cikin ɓangarorin imani. Kamar yadda inda za a ce ya ayyuhal ladina amanu la tafa'alu kaza, to ana nufin barin wannan abin ɓangare ne daga cikin ɓangarorin imani, ka bar wannan abin. An gane ko? Ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Lalle barin farauta lokacin da kake cikin ihrami ɓangare ne daga cikin ɓangarorin imani. An gane ko? Wannan ya nuna falalar take. Sannan kuma da yadda aka nuna mana cewa wato ita sallama din tahiyyata min indillah, kalmomin daga Allah suke, wahayi ne ya tabbatar da su, ba zaɓi ne na wani ɗan adam ba. Sannan mubarakatan, masu albarka ne. Abinda ake nufi da albarka shine kasratul khair, yawan alkhairi, wa dawamuhu, tare da dawamarsa. Domin lokacin da mutum ya ce assalamu alaika, wato addu'a yake maka, domin shi lafazin assalam din wato shine assalamatu min al-afat wal ilal, wato aminci daga dukkan wani abin da ke bakanta rai, aminci daga dukkan wani abu mai cutarwa, mai cutarwa a duniya ko mai cutarwa a lahira. Mutum yana so ka zama cikin aminci dindindin lokacin da ya ce assalamu alaikum. Ka ga ya ce barka da asuba, barka da yamma, barka da warhaka, barka da rana, ya gida, ya yara, ya kaji, duk waɗannan ababen ba su da wata ma'ana. Assalamu alaikum shine magana mai kyau. Amma wani idan ya fara tambayar ka har sai ka gaji, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza, duk waɗannan ba da wani amfani. Assalamu alaikum wa alaikum assalam, don waɗannan tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, zababbun kalmomi ne Allah madaukakin sarki ya shar'anta su. To su ya kamata mutane su yada tsakanin su. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أي الإسلام خير؟ قال تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. متفق عليه. Wannan hadisi an karbo daga Abdullah bin Amr bin al-As, Allah shi kare da a gare shi, ya ce anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya tambayi Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, ayyul Islami khairin, abin nufi ayyu khisalil Islami khairin, a cikin siffofi na musulunci wace siffa ce mafi alkhairi? A cikin ayyuka na musulunci a lissafa mun waɗansu ayyuka waɗanda ana kira su cikin ayyuka mafi alkhairi, mafi kyawu. Qala, sai manzon Allah ce da shi tut'imu ta'am, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salam, ka karanta sallama, ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Waɗannan suna cikin ayyuka mafi alkhairi. Kaga wannan ya nuna falalar sallama, ya nuna umarni da ita. Ko tut'imu ta'am, ciyar da abinci. Malamai suka ce ciyar da abinci iri biyu ne, akwai ciyarwa ta wajibi, akwai ciyarwa ta mustahabbi. Ciyarwa ta wajibi shine ciyar da mutan gidanka, matanka da 'ya'yanka, ciyar da iyayenka da suka gajiya, waɗanda sun dogara ga ciyarwarka. Wannan ciyarwa ce ta me? Ta wajibi. Ciyarwa ta mustahabbi ita ce ciyar da wani bare ba cikin mutan gidanka ba, miskini ko maraya ko dukkan wani mabukaci. To wannan ciyarwa ce ta mustahabbi. To duk lokacin da aka ce yi abu kaza, kuma ya zanto abin na iya ɗaukar wajibci, na iya ɗaukar mustahabbanci, to wanne ake gabatarwa kan dan uwansa? Ana gabatar da wajibci kafin mustahabbanci. Kar a ce tut'imu ta'am sai ka bar mutanen gidanka da yunwa sai ka baiwa makwabta. Dan a nan gurin ka bar wajibi ka je ka aikata me? Mustahabbi. A'a, sai ka fara da mutan gidanka sannan na waje. Ibda bi nafsika thumma biman ta'ul.
Haka manzo Allah ce fara da kanka, sannan wanda yake dole ne ka ciyar da shi shine mutan gidanka, sannan kuma sauran mutane. Don Allah ya nuna a cikin hadisul kudusi ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai taba neman kusanci na ba da wani abu da nafi ƙauna sama da abin da na wajabta shi a kansa. Kaga ka fara da wajibi kenan, ciyar da matarka, ciyar da 'ya'yanka, wannan wajibi ne. Kar kai musu kauro kuma kar kai almubazzaranci. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu ko wa lam yuqtiru wa kana baina zalika qawama. Mutum ya fara da iyalinsa, kar ya kauro, kar ya almubazzaranci. Kada yana da halin da zai yalwata sai ya matse bakin aljihu. Yana da halin da wata rana a ci shinkafa, wata rana kuskus, wata rana shinkafa da salad, amma kullum sai a tsaya tuwon masara miyar kuka kamar aya cikin suratul bakara. Bayan ko kana da halin da zaka yalwata wa iyalinka, kawai saboda kana da mako, kana da mako da matse bakin aljihu, wannan ba daidai ba ne ba. Sannan kuma kar a yi abinci da yawan da ya wuce buƙata a yi ta zubarwa a juji, yara suna wasa da shi, yara idan sun tashi fada sai wannan ya jefa wannan da wainar kwai, wannan kuma ya zama almubazzaranci. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbihi kafura. Komai na musulunci ana son tsaka tsakiya, dan duk lokacin da aka yi ce ciyarwa sai a ce bil ma'ruf, bil ma'ruf, bil ma'ruf. Wannan al ma'ruf din ana nufin abin da yake tsaka tsakiya, bai yi ƙoro ba, dan yin ƙoro din ba zalunci ne, sannan bai almubazzaranci ba. Wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wannan kaga na nuna yaɗa sallama. Duk wanda ka gama da shi kaga alamar musulunci sai ka ce mai assalamu alaikum. Duk wanda ka gama da shi assalamu alaikum, ya zama sifar ka ce haka. Wannan hadisi muttafaqun alai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsara da mun tabbata gare shi ya ce lamma khalaqa Allah ta'ala Adam alaihi salam, yayin da Ubangiji ta'ala ya halicci annabi Adam alaihi salam, qala ya ce da shi izhab fasallim ala ulaik nafar min al mala'ikati julus, ya ce je kayi wa waɗancan sallama. Me yake nufi da waɗancan? Nafar min al mala'ika wani adadi ne na mala'iku, julusun suna zaune, aka ce annabi Adam ya je musu sallama. Fastami ma yuhayyunaka bihi, ka saurari me za su gaishe ka da shi, fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatika, abin da kaji sun gaishe ka da shi to shine gaisuwarka da gaisuwar zurriyarka, ƴaƴanka. Fa qala, sai ya ce assalamu alaikum. Haka annabi Adam ya ce da mala'iku, kaga Allah ya masa ilhamar wannan kalmar kenan. Fa qalu, su kuma sai suka ce assalamu alayka wa rahmatullahi, wato assalamu alayka wa rahmatullah. Mai riwayar hadisi ko kuma manzon Allah ya ce fazaduhu wa rahmatullahi, sai suka kara masa kalmar wa rahmatullahi wajen mayar da martani. Shi kuma ya ce assalamu alaikum, su kuma sun ce assalamu alaika, suka ce assalamu alaika wa rahmatullahi, fazaduhu wa rahmatullahi. Kun gane ai? Wato kenan waɗannan kalmomi ashe tun daga annabi Adam sai kuma aka ce ita ce gaisuwarta, gaisuwarsa ita ce gaisuwar zurriyarsa. Akwai ƙarin bayani kan wannan hadisi zai zo nan gaba. Wa an Abi Umara Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi 70. Abu Umara al-kunyarsa kenan, amma sunansa shine Al-Bara ibn Azib. Da Hausa mu ce Malam Bara'u. Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsara da muncin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya umarce mu. Cewa ya umarce mu, wannan na nuna wajibci. Duk lokacin da umarni ya zo to akan ɗauke shi a matsayin mai wajibci, sai in an samu wata alama da take tilasta ya zama mustahabbi, sannan za mu ce umarni ne na mustahabbanci. Manzon Allah ya umarce mu bi saba'in da abu guda bakwai. Na farko bi iyadatul maridi, duba mara lafiya. Idan ɗaya daga cikin mu ya rashin lafiya a je a duba shi ya zama wajibi. Wani bawan Allah mana sallah da shi a masallaci baya da lafiya, to a je a duba shi ya zama wajibi. Ko mu je mu duka ko waɗansu su je a madadin sauran, amma dai a je a duba shi wannan wajibi ne, yana da haƙƙi a kanmu a matsayin shi na musulmi, sawa'un a gida yake ko a asibiti yake.
To kuma ladabin duba mara lafiya shine idan an je ba a daɗewa da yawa, kuma idan an je akan yi amfani da kalmomi da za su amfane shi a addinin sa da rayuwarsa. Faɗakar da shi muhimmancin sallah, faɗakar da shi muhimmancin dangana da dogaro ga Allah da yadda da abin da Allah ya kaddara wa bawa, faɗakar da shi muhimmancin kyautata wa Allah zato, kar ya munana wa Allah zato. Waɗannan cikin kalmomi ‘yan takaitattu, ba dogon wa'azi ba, a'a, takaitattun kalmomi. Ubangiji ta Allah ya girmama ladanka, Ubangiji ta Allah ya sa wannan kafara ce, kar a yi sakaci da sallah, kar a yi sakaci da zikiri, kar a yi sakaci da zikirin yamma da na safiya. Kalmomi masu daɗi. Idan yana buƙatar taimako kuma an gabatar masa taimakon abinci, taimakon magani da sauransu. Yaya maganin, mai ake ciki kuwa, an sai kaza, an yi kaza, an rubuta magani. Idan an san yana da halin lalle yana da buƙata saboda talaka ne, ba mai shi ba ne ba, to sai a yi irin wannan tafiya da dan wani abu, lemo ko ayaba, wanda zai faranta masa rai, cikin abubuwan da ake ganin za su faranta masa rai. Duk wannan yana daga cikin ladabi da ya kamata mu kiyaye a halin zaman tare. Na biyu, wattiba'il jana'iz, bin gawar dan uwanka musulmi har a binne shi da kai. Bin gawa iri biyu ne: binta lokacin da aka fito da ita daga gida don a kai ta wurin da ake yin sallah. Na biyu, binta daga lokacin da aka ɗauke ta daga inda aka yi mata sallah zuwa makabarta inda za a binne ta. Kowanne ana kiran shi da suna bin gawa. To amma wanda ya fi tabbatar da lada shine wanda lokacin da aka ɗauki mutum zuwa wurin binnewa. Domin galibi wani idan an ce za a yi wa wane, wane ya rasu, za a yi masa sallah, a ina za a yi wurin da za a masa sallah? Kila ba ma sai ya je gidan da gawa take ba, kai tsaye sai ya tafi wurin da aka ce a can za a yi me, za a yi sallah. To kuma dama mustahabbi ne, waɗanda suke zuwa karatun ahkamul jana'iz sun ji na faɗa cewa malamai sun ce mustahabbi ne a gari ko a unguwa a ware wani wuri sananne na ake tara gawawwaki ana musu sallah. Wannan mustahabbi ne. Kamar a nan unguwar sai mu ware, mazauna GRA su ware wani wuri mai faɗi, ko mazauna Gadon Kaya su ware wani wuri, ko mazauna Ɗorayi su ware wani waje, ko ƴan Rijiyar Lemo, ko ƴan wata unguwa, wani ɗan wuri mai sarari haka, a ce nan ne duk wanda ya mutu kafin a tafi da shi, in dai a nan unguwar yake ko kusa da wajen, to an saba nan ake sallar gawa. Idan kuma a gari ne aka ce ƙofar hakimi ko ƙofar sarki, wannan ma duk yayi. Wane ya rasu amma za a je ƙofar sarki a yi masa sallah, wance ta rasu za a je ƙofar hakimi a yi mata sallah, wannan ma yayi, dan sai bayar da dama adadi mai yawa su je wajen sallah din. Ina fata an fahimta. To wannan bin gawa din, dan uwanka musulmi yana da haƙƙi a kanka duka guda bin. Yana da haƙƙi a kanka na ka bi gawar zuwa inda za a yi mata sallah dan ka je ka yi sallah. Yana da haƙƙi a kanka na ka bi gawar a binne ta. Sai dai bi na wajen binnewa lalle ya fi girma sama da bi na kaita inda za a yi mata sallah. Ina fata an fahimta. Wa tashmitil atis, da gayar da mutumin da yake atishawa. Mutum ne yayi atishawa, to zaka gayar da shi, ka ce yarhamukallah. Amma zaka faɗi haka ne idan shi ya ce alhamdulillah. Duk mutumin da ya atishawa sai ya shiru bai ce komai ba, to kai ba za ka ce da shi yarhamukallah ba. Amma idan ya ce alhamdulillah bayan ya yi atishawa, to kai kuma sai ka ce yarhamukallah. To kuma ladabin atishawa idan ta kama ka shine ka yi ƙoƙarin rufe fuskar ka da wani mayafi ko kyalle ko hankici ko wani tissue paper, ka rufe fuskar ka haka, saboda kar ka ɓata mutane da abin da zai fito daga hancinka ko bakinka, yawo da majina, sai ka fesa wa mutane. Sannan kuma yadda likitoci suke magana, ƙwayoyin cuta suna fita tsakaninka da su lokacin da kai atishawa, tsakaninka da inda za su iya yaɗuwa zai kai har zuwa wato mita 2 zuwa 3. Duk mutumin da yake da tazaran mita 1 wurin da kai zai iya shaka, wanda yake tazaran mita 2 ma zai iya shaka, daga 3 zuwa sama ne ba za su kai inda yake ba. To shi ne ladabin ka yi mai idan ka rufe fuskar kai dama kana da wannan ƙwayar da haka gaba za su ce ka ba lokacin da ka rufe fuskar ka haka yi a hannunka ne kawai. Lokacin da ka tashi kafin ka ci abinci ko ka ci gaba da gaisawa da mutane, za ka yi mai, za ka wanke hannunka. In kuma dama da rigar ka kai ba malam malam babban rigar ɗin ka kai haka shikenan, abin ya ƙare a rigar. Duk da haka dai kila akwai yiwuwar ya taba hannunka lokacin da ka tashi kafin ka je cin abinci ko ci gaba da gaisawa da mutane, sai ka yi mai, sai ka wanke hannunka. Duk waɗannan yana daga cikin rukunai na tsafta, kuma irin wanda musulunci ya zo da su, ya kamata mu riƙa kiyaye su. Amma yanzu haka mutum zai gaisa da mutane haka ya kwakwale hancinsa, kuma a jima ya baka hannu ku gaisa, ba abin da ya masa zafi. Wallahi mutane suna danna ko ya haka ya sa hannu ya sosa hamata ya sosa, kuma a jima ya baka hannu ku gaisa.
Isa duk wanda ya gaisa da mutum huɗu biyar ya kamata kafin ya ci abinci ya wanke hannunsa. Dan ba haka ba mutane ba kowa ne yake kiyaye dokokin tsafta da kiwon lafiya ba. Wani in ka ba ka sai ce kaga kakale malaman ƙarshen zamani. Kuma ka'ida ce ta addini fa. Tsafta ka'ida ce ta addini. Amma mu sai mu ɗauka gargajiyar mu da shirman mu duk addinin ne. Wannan ma kuma wani nau'i ne na zuhudu da mutum yake jira a bashi lada gobe kiyama. Mutum ya yi kazanta kuma yana jira a bashi lada. Kamata mu kiyaye sosai. Na sha ganin mutanen da ko a cikin taro sun biyo layi za a gaisa, mutum ya haka kwakwazancinsa kuma ya so mika maka. Ya kamata kai maka ji kunya. Za ka kwakwazanci kullum ka rinka yawo da hankici mana aljihunka, nauyi ne da shi. Kullum ka sai yar abin nan takarda mana ka ajiye a cikin aljihunka, ba wani abin nan ba ne, rukuni ne na tsafta. Wani abu ya taso maka ka sa ka goge ka goge ka mayar cikin aljihu, in ka je inda zaka jefar ka jefar. Shikenan ka ga ka zauna cikin a tsaftace da yadda ya kamata ka zama. Tashmitul atis, ga yadda mai atishawa lokacin da yayi hamdala a cikin ta, kuma zai yi hamdala a cikin atishawa ko da yana karatu. Yanzu a ce atishawa ta kama zan yi hamdala, ko kuma za ku ce yarhamukallah. Ko wani a cikin kunan atishawa ta kama shi sai ya ce alhamdulillah na ji, yana da haƙƙi a kaina na in na ji in ce da shi yarhamukallah. Amma idan mun ji alhamdulillah din sa ba sai na yi ba, wanda ya ji kusa da shi shi kuma sai ya masa. Wa nasr da'if, da taimakon wanda yake mai rauni. Lafazin mai rauni ya shafi mace, ya shafi yaro ƙarami, sannan ya shafi wanda yake da shekaru ya gajiya, sannan ya shafi talaka. Da akwai raunin jiki, akwai raunin aljihu, kowanne sunan shi rauni. Sai dai galibi idan an ce da'if ana magana akan raunin jiki, taimako na mai raunin jiki. Kaga kenan tsoho da mace da yaro ƙarami da mara lafiya, duk wannan mai rauni ne. Amma ta iya yiwa kuma gashi mutum baya da raunin jiki amma yana da raunin aljihu, duk ya shiga ciki. Ka taimake shi da abin da kai zaka iya yi, abinci ko kuɗi ko magani ko wani abu. Wa aunil mazlum, da taimakon wanda aka zalunta. Wanda aka zalunta yana buƙatar taimakonka. Ka tsaya ka ga cewa ka kwato masa da zaluncinsa. An zo an ƙwace wa wani talaka gona, an ƙwace wa wani talaka fuloti, an ƙwace wa wani talaka wani abu. Kai lauya ne, za ka iya taimakawa talakan nan, ka je ka shigar da ƙara, ka yi masa aikin free of charge, ba sai ya biya ba. To ya zama wajibi ka yi masa haka dan gonarsa ta dawo wajensa, dan fulotinsa ya dawo wajensa. Kai ɗan jarida ne, za ka ɗauki abin ka je ka yayata a gidan rediyo a ji. Shi azzalumin idan ya ji an yayata zai dawowa da mutum kayansa, zai ji kunya. To ya zama wajibi a matsayinka na ɗan jarida ka yi, kai ma takobinka kenan ta jihadinka. Kai malami da zaka sa baki ka je ka samu alhaji ne, mun ji wani labari amma ba mu sani ba gaskiya ne ko ɓata maka suna ake son a yi. An ce wai akwai wata gona ta marayu, wai an ce kai ne, mu ko muna kyautata zaton kai ɗin ba za ka yi haka ba. An ce wai kai ne ka ƙwace wani gida, an ce ka ƙwace shi, an ce ka shiga cikin kullun su, ba ma tsammanin za ka yi haka, amma dai dan muna kyautata maka zato baka cikin mutanen da za a ce haka. Me ya labarin? Kila ce gaskiya ƙarya ce aka yi bata mun suna za a yi. Ce to yanzu in dole dai kaga wannan dai zai yi tasiri. Hanyoyin da zaka bi duka haka ya zama wajibi kai. Ko kai mai kuɗi ne da kafa wancan mai kuɗin, sai ka shiga cikin magana. To ballantana kai sarki ne, kai hakimi ne, kai DPO ne na ɗan sanda, kai ne commissioner of police, kai ne director SS, kai ne AC, kai ne DC, kai ne wane ne, ko ma OC waye waye, duk wani ko ma me kai dai zaka iya yin amfani da mukamin ka. Wallahi ya zama wajibi kai a matsayin ka na musulmi, dole kai wannan, ba alfarma kai ba dan kai, kar ka jira sai an biya ka, ka sauke wajibi ne da Allah ya wajabta maka. Da Allah ya mun fahimci wannan hadisin yaya? Ko kaga lokacin da wannan ya ɗauke, ko ma shi wanda aka daukewa bai san wannan ne ya ɗauke ba, kaga ya zama wajibi ka faɗa. Je ka ce gaskiya, ko ka je ka bashi kayansa ko kuma in fallasa. Kaga in ka bashi yanzu ko ka mayar ma ba a san kai ne ka ɗauka ba, ka je ka mayar, shi da ya ga kayansa sun dawo. Sannan ka tuba tsakaninka da Allah, ni ko ba zan faɗa kowa ba, shikenan ya riga ya wuce. To wani zai fi son haka, dan ya san idan bai haka ba kai kuma za ka yi masa tarwatu, za ka faɗa, za ka yaɗa. Sai ka je gidan biki ka faɗa, ko sai ka je kasuwa ka faɗa, dan labarin ya yaɗu da yawa. Baya sa haka shi kuma. Duk wanda yana cikin aunil mazlum. Nawa kenan? Biyar kenan. Na shida, wa ifsha'is salami, da yaɗa sallama, ɗaiɗaita ta, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na cikin yaɗa sallama yin ta akai akai, na cikin yaɗa sallama koyar da ita ga mutane su rinka yi. Wane ya shigo, ya wane ka shigo babu sallama? Addinin musulunci ai ya ce kai sallama, ina jin manta kai, sai ya koma sai ya sallama.
Kana zaune a gida, yaron ka ya faɗo ɗakin ka babu sallama, ya ka shigo ba sallama, ta shiga koma sai ka yi sallama. Yarka ta shigo ba sallama, yar shekara 4, 5, ya kika shigo ba sallama, ko ba sai kin yi sallama. Ta dawo daga makaranta ne, aikenta aka yi, aiken shi aka yi, wannan yana cikin yada sallama. Matarka ta shigo ɗakin ka ba sallama, ya zaki shigo ba sallama? Kai ma ka shigo ka manta ba kai sallama ba, sai ka ce na manta da Allah ya haƙuri, sai ka koma waje sai ka ce assalamu alaikum, sannan ka shigo ɗakin ka ne, turakar ka ne ko ɗakin ta ne, duk haka ya kamata kai. Duk wannan yana cikin me yada sallama. Amma kaga waɗansu gidajen suna, masu gidaje suna ganin ba lalle ba ne sai sun yi wa matarsu sallama, ko kuma yana ganin tunda a gida ne ga ɗaki ga ɗaki, dan zai shiga ɗakin ta sai ya sallama, sai kai sallama mana, ladabi ne na musulunci. Ko dai ita za ta shigo ɗakin mijinta ko turaka kuma sai ta yi sallama, sai ta yi. Dan ita sallama tana da tasiri. Akwai lokacin da mutum zai shigo maka bai kai aune ba sai ka tsorata, ko ita ka shiga mata ba ta yi aune ba sai ta tsorata ta firgita. To wannan kaga wani abu ne mara daɗi. Wa ibraril muqsim, da barrantar da mai rantsuwa yayin da ya rantsuwa. Mun zo muna neman taimakon ginin masallaci, ko mun san kai kana da halin da zaka gina masallaci, sai muka cewa masu neman taimako ku je wurin wani zai taimaka. Sai wane kuma daga nan ba da barka ce wallahi zai bayar. Sai aka je aka ce wane fa yayi rantsuwa ya ce zaka bayar, to a matsayin ka na musulmi ka barrantar da rantsuwarsa, yana da haƙƙi a kanka. In na rantsa na ce zaka yi kaza, ya kamata kai kuma ka barrantar da rantsuwa na, kar ka sani mai kafara. In dai na rantsa akan gaske, in na rantsa akan alkhairi, kar in rantsa maka da gangan dan in cuce ka ko dan in zurma ka. A an zo ana neman taimako, na ce ku je wajen wanda zai baku miliyan 1, wallahi zai baku miliyan 1. Wai kawai hujja ta dai idan an zo wajen in ce ai manzo Allah ce ina da haƙƙin sai ka barranta da rantsuwa ta, dan kar ka sa ni kafara, lalle ka bayar da miliyan 1. A'a, abin da ya kamata in ce wani zai bayar, ya bayar da miliyan 2, ya bayar da dala 100,000, ya bayar da 1,000, ya dai yi abin da zai yi mai ya barrantar da rantsuwa ta. Ba a ce ga adadin abin ba, amma ka kimanta abin da zaka barrantar da rantsuwa kai kuma ka samu lada a wajen Allah. A lokacin sai zanto ka samu ladan alkhairin kuma ka samu ladan kuɓutar da dan uwanka daga kafara. Wa ya taba tunanin haka a cikin musulunci? Ka duba faɗin addinin musulunci. Wani mai addini ne a ban kasa yake da waɗannan dokokin na yan uwantaka tsakanin mabiyansa? Babu shi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Hadha lafzu ihda riwayat al-Bukhari. Hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawaito, amma wannan lafazin na ɗaya ne daga cikin riwayoyin Imam al-Bukhari. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, wala tu'minu hatta tahabbu, ba ku za ku yi zama mummunai ba har sai kun so juna. Wato kenan shiga aljanna ka'idar ta shine imani, imani kuma tabbatuwarsa shine mai san juna. Wato kaga waɗansu sakamako ne a yi muqaddima a tabbatar da natija, muqaddimat an nata'ij, muqaddimat an nata'ij. Ba za ka warke ba sai ka sha magani, ba za ka samu magani ba sai in likita ne ya rubuta maka kwararre, ba inda za ka samu kwararren likita sai ka je asibiti. Sai wannan ya nuna abin da kake buƙata ɗin can na ƙarshe shine warkewa. Dole sai ka bi waɗannan hanyoyin: tafiya asibiti, ganin kwararren likita, rubuta prescription ɗin shi, yin amfani da maganin daidai dose ɗin da ya ce, sannan a samu natijar ƙarshe ita ce mai warkewa. Amma babu yadda za haka kawai a nan gurin ka rushe dukkan waɗannan muqaddimat ɗin ka ce kana buƙatar natija. To kamar haka ne, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku zama mummunai ba har sai kun so juna. Sai kuma ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, shin ba zan nuna muku ba wani abin da idan kun aikata shi za ku so juna? Kamar sahabbai sun ce eh, nuna mana. Sai manzo Allah ce afshu salama bainakum, ku yada sallama a tsakaninku. Ashe kenan a nan gurin ka iya cewa yin sallama shine zai haifar da shiga aljanna, amma shi kadai a dan saboda yin sallama zai haifar da san juna, san juna zai haifar da imani, imani kuma zai haifar da shiga aljanna. Izan shiga aljanna ba zai yi ba tun farko sai da me? Sai da sallama. To amma sallama ita kadai, dan ita sallama idan an yi ta za ta haifar da wani abu, shine me? San juna. San juna kuma zai haifar da cikakken imani, sannan imani kuma ya kai mutum aljanna.
Wannan hadisi rawahu Muslim. Kaga duk wannan yana zaburarwa akan yada sallama. Afshus salama bainakum, ku yada sallama shine kamar yadda muka faɗa da su, yawan yin ta ga mutane, sannan kuma da karantar da 'ya'ya da mata yi, sannan tunatar da wanda ya manta bai yi ba cewa lalle yayi. Wa Nabi Yusuf Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu qal, daga Abu Yusuf shine Abdullah ibn Salam, Allah shi kare da gare shi, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah tsira da amince tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama, wa at'imu at'am, ku ciyar da abinci, kamar yadda muka faɗa da zuciyarwa ta wajibi da ciyarwa ta me ta mustahabbi, wasilul arham, ku sadar da zumuncin junanku, wa sallu wan nasu niyam, ku rinka yin sallah cikin dare yayin da mutane ke bacci, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna tare da amincin Allah. Wato waɗannan ababan idan suka tattaru ga bawa, to kamar ya samu tiket na shiga aljanna. Ya zama mai yada sallama tsakanin shi da yan uwansa musulmi, ya zanto mai ciyar da abinci, ya zanto mai sadar da zumunci, ya zanto mai yin sallah a wani ɓangare na dare lokacin da mutane ke bacci, kiyamul lail kenan ko tahajjudi. Yin sallar dare kaga ai mustahabbi ne, amma yana tabbatarwa da mutum falala a wajen Ubangiji, ɗaya ne daga cikin abubuwan shiga aljanna. Shi yasa manzon Allah ce ni'mar rajul Abdullahi law kana yusalli min al-layl, ma dalla da mutum Abdullahi dan Umar, ina ma kuma zai rinka yin kiyamul laili, da ma dalla din kuma sai ta karu akan ma dalla ta dal, wato sai zanto zaburarwa. Da aka je aka faɗa Abdullahi dan Umar wannan, daga nan bai taɓa yin fashin sallar dare ba, kowane dare sai yayi kiyamul laili. To haka ake son kai ma kowane dare kai nema kowane dare yi. Wani daren ya fi wani, wani lokacin kana da nishaɗi zaka daɗe kai sallar awa ɗaya, wani lokacin nishaɗin ka ya ragu zaka yi minti 40, wani lokacin kuma nishaɗin ya ƙara raguwa ka dawo minti 20, wani lokacin barci ya gallabe ka kayi minti 10 zuwa 15, ka dai sallar dare, ka dai zaɓa kai, shine mafi muhimmanci. Amma ba a cewa sai ka lazanci kowane dare awa 1 ko awa 2 ko awa 3, wannan ba kowa zai iya yin wannan ba. Kun gane? Wa an Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab annahu kana ya'ti Abdullah Ibn Umar fayaghdu ma'ahu ila suq. Daga At-Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab, wato Ubay ibn Ka'ab yana da da mai suna At-Tufail, wanda shi Ubay ibn Ka'ab sahabi ne cikin sahabban manzon Allah, ɗaya daga cikin wato dakkan mahaddata Alqur'ani kenan a lokacin Annabi. Yana da mai suna Tufail. To shi dan nasa Tufail kana ya'ti Abdullah Ibn Umar, ya kasance yana zuwa wajen Abdullah dan Umar. Na karasa mana, kana barci ne, kana barci ne baka gane ba. Jama'a ban karasa ba? Kawai sai ka ce ban karasa ba. O ban ce rawahu Tirmidhi ba? To rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Annahu kana yati Abdullah Ibn Umar. Tufail ya kasance yana zuwa wajen Abdullah dan Umar, Allah shi kare da gare shi. Fa yaghdu ma'ahu ila suq, sai ya sammako tare da shi zuwa kasuwa. Sai ka ce rumfa gare shi ko zai je ya sayar. Kala Tufail ya ce fa iza gadawna ila suq, idan mun yi sammakon zuwa kasuwa, lam yamurra Abdullahi ala saqatin, Abdullahi dan Umar bai taba wucewa ba da waɗansu masu sayar da kwancen kaya, wala sahibi bai'atin, ko wani mai rumfa ta kasuwanci, wala miskinin, ko wani miskini da ya je kasuwa don yayi dako ko wani aikin ƙarfi, wala ahadin, ko wani mutum na daban wanda shi ya zo saye ne, illa sallama alaihi, face sai Abdullahi dan Umar ya masa sallama. Saqat shine mai sayar da kwancen kaya ba sababbi ba. Shine saqat bisin wal qaf ba'daha alif summa ta, as-saqatu sahibi bai'a, wanda yake da rumfa yana sayar da kaya waɗanda suke ba wai kwance ba. Zaka gani a cikin hadisin. Qala Tufail, sai Tufail yace fajitu Abdullahi Ibn Umar yawman, wata rana sai na zo wa Abdullahi dan Umar, fastatba'ani ila suqi, sai ne min bi shi kasuwa.
Fa qultu lahu, sai nace, ma tasna'u bi suq, me zaka yi a kasuwa? Wa anta la taqifu ala al-bay, ban taba ganin ka tsaya a ƙofar wani kanti ka taya kaya ba. Wala tasalu an sila'i, ban taba jin kana tambayar wata haja ba, ko akwai kaza ko an kawo kaza. Wala tasumu biha, baka tai. Wala tajlisu fi majalis suqi, ba ma ka zama inda ake kulla kasuwancin. An gane ko? Wa aqul, nakan ce, ijlis bina ha huna natahaddath, dan zauna tare da mu a nan mu da Abdullah dan Umar, mu dan yi labari, ka tunatar da mu abin da ka ji daga bakin manzo Allah. Kawai ka ce in tashi raka ka kasuwa, ka kuma ba abin da zaka saya. Fa qala, sai Abdullah dan Umar ya ce, ya Aba Batan, ya Aba Batan. Wa kana Tufail za batn, shi Tufail din yana da babban ciki. To sai Abdullah dan Umar yake so kada sa, ya Aba Batan, ya mai ciki, ya mai babban ciki ko ya mai tumbi. Wato kenan yana yi ne ba da sunan wulakanci ba, da sunan mai tsokana ko kakaci. To ya halatta kai wa mutum haka in ka san ransa ba zai ɓaci ba. Amma in kayi da nufin wulakanci ko kayi da nufin aibata cikinsa, ko mutum mai kafa ne ka ce mai babbar kafa, ko mutum mai babban hanci ka faɗa, kayi haka da nufin aibatawa, to wannan bai halatta ba, tunda Allah ce wala talmizu anfusakum. Amma in ka faɗa abun dan irin tsokanan nan ta kakaci, ina fata an fahimta. Kamar ka ga mutumin da baya da iyali ka ce ya goro zo ka raka ni, kaga a wannan tsokana ce irin wanda aboki zai iya wa aboki. Amma kuma ka iya cewa ya goro, kana nufin kai masa fallasa, ya jama'a kar ku ɗauka cewa yana da iyali, goro ne fa. Kaga wannan fallasa ce, bai halatta ba. Ina fata an fahimta. Manzo Allah yakan ce da Abu Hurairah a madadin ya Abu Hurairah sai ce ya Abahir, ya baban muzuru. Kaga a ce maka baban muzuru dai tsokana ce. A madadin Hurairah din da kowa ya saba faɗa, sai manzo Allah ya faɗi wancan. Kamar kuma lokacin da Ali bin Abi Talib suka yi samu rashin jituwa shi da matarsa Fatima, sai ya fita ya bar mata gidan. Da ya fita sai ya tafi masallaci, sai ya je kwanta. To ko masallacin babu shimfiɗa, sai bacci ya ɗauke shi. Wajen haure-haure na mai bacci sai ya kasance har ƙasa ta rufe kafarsa ko ta hau kan wani sashi na jikinsa. Sai manzon Allah ya je wajen Fatima idan ya ji me ya gudana, sai ta ce, ya ce ina Aliyu? Ta ce yana masallaci. Sai manzon Allah ya bi shi masallaci, sai ya tara yana barci har ƙasa ta hau kan jikinsa saboda abun nan. Sai yake karkaɗe masa, ya ce kom ya abatura, tashi ya baban turbaya. Kaga nan ma manzon Allah ya faɗa ne dan me? Kakaci da wasa haka tsakaninka da mutum, in ka san kalmar ba za ta tsokani zuci ba, za ta sa ya damu a zuciyarsa ba. Kun gane wannan ai? Da haka Abdullahi dan Umar abin da ya sa kenan. Amma yanzu kuma wannan kaga wani abu ne da ke da bambanci daga gari zuwa gari. Al'adun mutane sukan su za su yi hukunci, urfin mutane shi zai hukunci kan za ka faɗa mutum kaza ko ba za ka faɗa ba. Mu yanzu na a ƙasar Hausa, ko da mutum da kace ya ba mai babban ciki, zai ji haushi. Al'ada mu kenan. Amma ka iya faɗin wani abin da ba zai ji haushi ba. Kaga Laraba suna da wani kakaci, idan mutum yana so tsakanin ku haɗu, kana da gemu sai taɓa gemun ka. Mu yanzu a nan gurin ka samu wani mutum sai ka ja gemun sa, haka cin mutunci, ko ba haka ba? Urfi ne na mutane. Da haka kar ka je wani gari ka yi abin da zai zo ya jawo maka matsala. Ya kamata ka karanci zamantakewar mutane, me ake wa, me ake yi, wane je an masa wulakanci ko me ake ba a yi masa wato ainihin wulakanci ba. Wannan yana da muhimmanci. Duk garin da ka je akwai wani abin da zaka ga shi ake yi, a wani garin ba a yin wani abu, to sai ka kalli wannan. Ana urfin mutane yana daga cikin abin da ake kallo cikin abin da ya shafi mu'amalat da harkoki na zaman tare na jama'a. Ina fatan an fahimci abin da nake nufi. Yace ya Aba Bakar, ya ce kai sarkin ciki, ka ce mu tsaya in yi maka hadisi bayan na ce mu tafi kasuwa. Innama naqdu min ajli salam, abin da yasa kaga muna sammako zuwa kasuwa da sassafe, muna zuwa ne dan mu ribaci wa mutane sallama, ba dole ba ne mu je dan saye da sayarwa. Nusallimu ala man laqainahu, mukan yi sallama ga dukkan wanda muka game da shi. Rawahu Malikun fil Muwatta bi isnadin sahih. Imam Malik ya rawaito wannan hadisi cikin Muwatta da sanadi sahih. Ka duba Abdullah da Umar zai san ko ya je kasuwa kawai dan ya sallama. Kaga wannan ya dace da babin ifsha'us salam, ya da sallama. Kuma wannan na nuna fadalar sallama. Kuma Abdullah da Umar musamman an san shi yana ɗaya daga cikin mafiya mutane bin sunnar Annabi ko cikin sahabbai. Bin diddigin sunna yana da ƙoƙari sosai da sosai. Wato ya koyi hakan daga cikin hadisan Annabi cewa ya da sallama abu ne mai muhimmanci. Har kawai ka tashi ka tafi kasuwa, ka bi Ta wannan titin ka bi ta wannan titin ka bi ta wannan titin, ka shiga kantin Kwari ko Singa kawai dan kai sallama. Da safe ƙarfe 9 ka je ka yi, dan kai ta awa 1 sai ka fito ka tafi gida. To Allah ne kaɗai ya san ladan da ka samu a ranar. Me yasa kasuwa? Dan kasuwa ta fi jama'a, ta fi tara mutane. A yanzu akwai abin da zai ɗauki hukuncin kasuwa kamar ka shiga wata katuwar makaranta. Kaga nan ma ai zaka samu ɗalibai da yawa babu iyaka. Kai ta musu sallama, kai ta sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yanzu sai mutane su ɗauka kai mahaukaci ne. Wallahi ka shiga kasuwa kawai dan kai sallama. To amma ba za su gane matsayinka ba sai an je gobe kiyama, sai su ga irin babban matsayin da kake. Sannan kuma ba za su gane matsayinka ba sai masu hankali sun kwatanta wanda suke zaune zaman gulma da cin naman mutane. Su ba su kulla kasuwancin ba kuma suna yi da mutane. Da haka da ya'yan uwa, ya da sallama abu ne mai matuƙar muhimmanci, sunnar annabi ce, kar mu sakaci da ita. Kuma mu lazanci kalmomin, kar mu tsaya muna yi da al'adar mu, barka da asuba, wane ne wane ne. Duk wanda ya zanto za a yi shi bayan sallama ta riga zuwa, assalamu alaikum wa alaikum assalam.